Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu daga jamhuriyar Nijar. A yanzu haka dai al'umma na zaman dako da kuma jira domin jin yadda ta kaya sakamakon ziyarar Ali Lamine Zeine zuwa ƙasar Rasha, Turkiya da kuma Iran. Wanda a yanzu haka dai rahotannin da suke iske mu an yi ganawa da kuma tattaunawa domin ƙulla alaƙa da ƙasar Rashan don kawo ci gaba mai ɗorewa a jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda za ku ji cikin rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka. Haka zalika a can ƙasar Burkina Faso ƙarƙashin jagorancin Kaftin Ibrahim Traore na ta ƙoƙari wajen yaƙi 'yan ta'adda, a don haka ne dai 'yan ta'addan suka yi kira ga Kaftin Ibrahim Traore akan neman sulhu kan a sami a zauna a yi samu daidaito kan wannan lamari da yake afkuwa, inda suke nuni da cewar za su ajiye makamansu domin rungumar gwamnati hannu bibbiyu, kamar yadda dai za ku ji a yanzu haka. Mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali daki-daki dalla-dalla domin jin cikakken rahoton. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, danna mana alamar subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
Jamhuriyar Nijar, ɗaya daga cikin ƙasashen da sojoji suka gudanar da juyin mulki a yankin Sahel. Wannan mataki na daga cikin yunkurin da ƙasar Rasha ta wato ta daɗe tana hankoro wajen bunƙasa harkokinta a nahiyar Afirka. Amma matakin sai ya samu tasgaro a watan Yunin bara sakamakon boran da aka samu daga rundunar sojin hayar Wagner da ke amfani wato da take amfani da su. Mataimakan ministan tsaron Rasha Yunus Ebek Ukurov da Alexandra Fomin sun gana da ministan tsaron Nijar Salifu Modi a birnin Moscow, inda aka kulla yarjejeniyar yayin ziyarar aikin da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya kai ƙasar. Ƙasashen biyu sun amince a tsakanin su da su aiki tare wajen tabbatar da tsaro a Nijar da kuma inganta shirin kota kwana na sojinta domin tunkarar duk wata barazana.
To jama'a, salamu alaikum. To jama'a, mun ji an ce 'yan ta'adda a ƙasar Burkina Faso wato suna nan suna yi ta buga ma shugaban Burkina waya cewa sun tuba, wato a zo a zamna a yi sulhu. To wallahi ku sani, babu maganar sulhu a yau, babu maganar sulhu a gobe. Bai wuce wata 3 ba kuka yo dandazo wato gari guda, kuka zo kuka yi diskur ɗinku a cikin daji, kuka ce za ku je ku yaƙi gwamnatin Burkina Faso. Kuka ce ma wato shugaban Burkina sai kun je kun tuɓe shi akan mulki, saboda ƙarhin da kuke da shi da turawa fitsararru da kosan suna bayan ku suke ba ku makamai, kuka ce sai kun je kun tura mulkin shi. Wato yanzu da wuta ta kai wuta, da aka yaƙe ku iya yaƙa, da turawa su ma aka kore su, wato yanzu kun rasa abin da ke muku daɗi, shine kuka zo kuka ce wato a zo a zauna a yi sulhu. To ba magana sulhu a yau, babu magana sulhu a gobe. Shekara 13 kuka yi kuna kashe al'umma ba dare ba rana, kuka zo kuka mai da ɗiyan mutane marayu, kuka kashe iyayensu, kuka zo kuka mai da matan mutane jawarawa. Duk da wannan zaluncin da kuka yi a gwamnatin da yake kun san cewa wato gwamnatin da tana tare da ku, kuma kanku a haɗe, tare kuke da turawa, tare kuke da gwamnatin ƙasai, su suka sa kuke wannan ta'addancin domin wata manufa ta ya za a yi a dinga iba arzikin al'umma. Sai gwamnati ta kira ku, sai ta ce muku to shikenan, tunda kun zo kun ce wato tunda ita gwamnatin tana neman sulhu da ku, yanzu gwamnati ita ke neman sulhu da ku, sai ta kira ku, sai ta ba ku daloli wato na miliyoyi na dolar ko kuma na sefa. Sai ta kira manya-manyan cikin ku, wato sai ta ba su manya-manyan gidaje, kuma sai ta ba su ayyukan yi. Su kuma mutanen da aka zo aka maida, ɗiyan da aka zo aka maida su marayu aka kashe masu iyaye, da matan da aka zo aka maida wato mazajensu, da matan da aka zo wato aka maida su jawaru saboda an kashe masu mazaje, su kuma sai a ɗauki tabarma, sai a ɗauki wata 'yar shinkafa, sai a ɗauki wani ɗan sabulu, wato sai a ɗauka a basu.
Su kuma wa'ancan da suka zo suka kashe wato al'umma, sai a kira su, sai a yi masu gata, sai a masu goma ta arziki, saboda sun kashe al'ummar da ake son su kashe. Kai jama'a, yanzu dan Allah, yanzu wannan wani irin hukunci ne? Malakum kaifa tahkumuna? Wannan wani irin zalunci ne? Ga wasu nan sun kashe al'umma, an kira su, an masa gata, an ba su dalolin kuɗaɗe. Ga wa'anda aka kashe ma al'umma, su kuma sai su ƙasƙanta, sai su wulaƙanta, sai a zo a kira su, sai a ba su tabarma, sai a ba su wani ɗan sabulu na wanki. A haka gwamnatin da ta dinga yi, saboda ta san kansa a haɗe tare da su da 'yan ta'adda. To da yake Allah haka yake, wato Allah gwani ne, kuma Allah bai barin zalunci. Da Allah ya tashi sai ya haɗa su ga baki ɗaya, sai ya masu ƙwala ɗaya, aka dinga juye-juyen mulki, wato har yanzu abin ya kai ƙarshe. Wato yanzu babu 'yan ta'adda, babu turawa. Yanzu 'yan ta'adda neman suke yi yaya za su yi su fita daga cikin daji. Wato an masu zobe, an masu ƙohar rago, suna son su tuba, babu halin tuba. To a haka za ku zama, sai mun da soye kurmumus, sannan a bar wannan dajin. Mutum ɗaya daga cikinku ba zai fita ba da ƙarfin Allah. Tunda kun zo kun samu gwamnatin da kun zamna tare da su, yanzu ka diba ka ga irin kashin da ake ma 'yan uwanmu a Najeriya, arewacin Najeriya, ba dare ba rana ake kashe su. Wasu 'yan iska kawai su taho akan mashina, wato suna kashe al'umma, wato su zo su kashe mutane, su yi awa guda suna kashe mutane ko awa 2, babu wani mutum, babu wata gwamnati da ta taho. A duk ba a gane su ba, ko ana cikin shiri har su zo su yi abin su kare, su kashe wanda suke so su kashe, sannan su kama wanda suke so su kama su tafi da shi. Duk gwamnati ba ta da kuɗin sayan drone drone, duk gwamnati ba ta da drone drone, ba ta da wato ba ta da tsaro a sama, ba ta da tsaro a ƙasa. Yanzu kai ka san wannan abin, kai ka san in dai ba da gwamnati ake wannan aikin ba, da wa za a wannan aikin? A ce gwamnati sama ta buɗe take, kowa zai iya zowa, wato ya zo ya yi iskancin shi, ya ci karen shi ba babbaka, ya hita ya tafi, duk gwamnati bata sani ba. Mutane su to akan mashina duk sun yi abin su. Wato ku yanzu Allah, ku abin kunya ma ne a dinga cewa wato Afirka, wato idan ana magana sai a ce kun yi kowa tattalin arziki, amma wato sama ku a buɗe take. Kuna ji kuna gani haka ake kashe al'umman mu, kuna sane, saboda kun san 'yan arewacin Najeriya wato Hausawa ne 'yan uwanmu, sannan kuma kun san cewa musulmai ne, saboda Yahudawa sun ba ku kwangila, sun ce maku wato duniya, wato mutane sun mata yawa, ta yi nauyi ko? Wato aka ce yanzu a rage mutane, wato ta doka ko ba ta doka ba, a ƙirƙiro kowace hanya don a kashe musulmai. Ko mutane ake kashewa musulmai ne. To tambayar da za na muku, da mutane da gidaje suwa suka yi ma ƙasa nauyi? Maciyatan banza, maciyatan wohi. Allah Ubangiji ka ƙara wargaza ainihin ku. Kun tafi kenan ba maganar dawowa.
To wannan kenan. Ilahu Jalla mai duka ya kawo ƙarshen 'yan ta'adda da 'yan tawaye a Burkina Faso, Mali da kuma jamhuriyar Nijar da dukkan yankin al'ummar musulmi. Mai sauraro, rahotanni ka saurara daga jamhuriyar Nijar sakamakon ziyarar da Ali Lamine Zeine, shugaban gwamnatin sojojin juyin mulki a jamhuriyar Nijar kuma Prime Minister a yanzu haka, inda ya kai ziyara ƙasar Rasha a jiya dai da Iran da kuma Turkiya domin samun daidaito da maslaha a tsakani don ƙulla alaƙa da kuma yarjejeniyar ci gaba da zaman lafiya da kuma haɓakar arziki a jamhuriyar Nijar ɗin, inda al'umma ke dako domin jin rahotanni da ɗumi su kan wannan ziyara tasa. Sai dai mai sauraro, muna roƙonka da ka ci gaba da kasancewa tare da mu domin cin dukkan sahihan rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka, inda za mu ci gaba da kawo muku rahotanni akan abin da ya shafi jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso da kuma dukkan lamura da ke faɗi tashi a jamhuriyar Nijar ɗin. Haka zalika kun ji dai yadda 'yan ta'adda suka haƙura suka saduda suke neman sulhu ga Ibrahim Traore akan wannan madakala da kuma hali na ƙaƙa na kayi da suka faɗa sakamakon uwar wuta da suka fara karɓa daga shugaban juyin mulkin Kaftin Ibrahim Traore.
Har zuwa yanzu dai fadar shugaban ƙasar bata maganta ba, sai dai muna nan za mu ci gaba da kawo muku lamuran da suka samu a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sai dai muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika, idan kana da wani batu, rahoto ko wani tsokaci, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Muna godiya ga dubban al'umma masu turo mana saƙonni a cikin wannan tasha ta mai albarka. Haka zalika muna fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya samu gudu tare mu kuma tsira tare. Mun gode, bi salam. Da haka da haka za mu ce a huta lafiya daga tashar Hausar.